Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum yau ma muna ɗauke da wani sabon littafin wanda zai sanya ku nishaɗi ya faɗakantar da ku haɗi da ilmantar da ku. Kun san dai ba ma saba kawo muku labari wanda ba zai sanya ku nishaɗi ba. To a yau ma muna ɗauke da wani sabon littafin na Riyan, mallakar Finky Darling, wato Zainab Abdullahi. Ko kuma na ce muku Finky Darling, wacce muka karanta littafinta a baya, wato na rayuwar Hinaya. Kuma na san littafin nan ya yi muku daɗi sosai da sosai. To a yau ma dai muna ɗauke da wani littafin nata. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu ta wannan YouTube channel ɗin namu na Zauren Nishaɗi. Ta nan ne kaɗai za ku samu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni ce da taku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif. Bismillahirrahmanirrahim. Riyan, babi na ɗaya. Labarin ya fara da cewa ne, ko kuma na ce muku marubuciyar ta fara da cewa, Riyan, Riyan, ki tsaya wallahi idan har baki tsaya ba sai na faɗa ma baffanki. Baki daina rashin ji ba fa. Shak ta tsaya kana ta jiyo ta kalli Ummu da ta dakatar da ita. Dariya ce ta ƙwace min ganin fuskar da aka kira da Riyan ɗin, wadda ta sha kwalliya irin ta 'yan ƙauye, fuskar tab da kwalli da jan baki. Umma ce ta kuma magana da cewa, ki zo ki wanke fuskar ki da wannan haukan, kin san baffanki baya son kina irin wannan kwalliyar ko? Idan ba haka ba ko ya dawo daga birni gurin baffanki Ibrahim ba zan baki kayan da ya siyo miki ba. Turo ɗan ƙaramin bakin da ta yi gaba ta nufi wurin tulu ta sa sabulu ta wanke fuskar ta tas, kana ta zo wurin Umma ta zauna. Goge fuskar ta da ta yi da gefen zanin atamfar da ke jikinta. Wow! Tsarki ya tabbata ga mahaliccin wannan halitta. Yarinya ce kyakkyawa ajin farko, ba fara bace kuma ba za a kira ta da baƙa ba. A taƙaice dai wankan tarwaɗa ce. Tana da daradaran idanuwa ga eyelashes gazar-gazar kamar su haɗe. Ga kwantaccen gashin girarta kamar zana mata shi aka yi da gazal. Sai ƙwayar idanuwanta irin na mage, ga dogon hanci sai ɗan ƙaramin bakinta mai ɗauke da jajayen labba. Saboda idan baka kula sosai ba ɗauka za ka yi jan baki ne ta saka. Haka zalika kuma tana da dogon gashi har tsakiyar bayanta. Ba ta da jiki kuma ba za a kira ta da siririya ba. Ta ko'ina Allah Ubangiji ya wadata ta kamar ita ce ta yi kanta. Riyan, tashi ki je gidan Talatu ki karɓo min kindurmo. Dan Allah ki kula banda wasa da jan magana kar ki barar min da nono. To kawai ta ce kana ta saka hijabinta ta ɗauki ƙwarya ta fita. Tafe take tana wasa da karan dawar da ta ɗauka. Habu ne ɗan gidan mai gari ya sha gabanta yana faɗin a'a, Riyan ina zuwa haka. Buɗar bakinta ta yi ta kaikaice kanta kana ta ce masa gidan ubanka mai gari zan tafi. Ta faɗa babu alamar tsoro ko fargaba a idanuwanta. Cikin zafin nama ya fusko hannunta ya kafe ta da mari, sai ta dafe ƙasa. Ɗagowar da za ta yi kawai ta rarumo ƙaton dutse ta maka masa shi a kansa. Ta ke fasa ƙara a gigice nan da nan fuskarsa ta wanke da jini. Wani dutsen ta kuma ɗaukowa ta maka masa a ƙafa, kana ta gantsara masa cizo a hannu. Ta juya ta tafiyar ta san babu alamar tsoro ko tashin hankali a tattare da ita. Gidan Talatu ta wuce ta karɓo nono ta dawo bata jima da shigowa ba sai sallamar sarkin fadar mai gari. Umma ce ta kalli Riyan ta ce mata, wani abin kika aikata ko? Don haka kurum sarkin fada ba zai yi min sallama ba. Ko kallon Umma ba ta yi ba har ta saka mayafinta ta fita. Da isar ta ƙofar gida sarkin fada ko gaisawa bai yi da ita ba ya ce da ke da jikar annobarki ana neman ku a fada. Kana ya juya ya tafiyarsa. Sosai annobar da ya kira Riyan da ita abin ya daki zuciyar Umma. Yanzu har Riyan ta kai a kira ta da annoba. Haka ta koma cikin gida duk jikinta a sanyaye. Ita ko Riyan duk ta ji abin da sarkin fada ya ce. Hakan kuma sai ya ƙara tunzura ta a zuciyarta ta ce lallai yau za su ci ubansu. Umma ce ta kalle ta kana ta ce mata, to sarauniyar muskilanci sai ki tashi mu tafi, saboda mai gari yana neman mu. Tunda dai ba za ki faɗi abin da kika aikata ba ko? Tashi ta saka hijabi suka saka takalman su suka fita sai fadar mai gari. Suna isa Umma ta gaida mai gari kana yi mata izini da ta zauna. Riyan kuwa tana tsaye bata gaida kowa ba sai ma hararar Habu da take wanda ya sha bandeji a goshinsa da kafarsa. Mai gari ne ya gyaran murya kana ya ce, Aminatu, kin san abin da wannan shedaniyar jikar taki ta aikata? Umma ce ta risina da kanta kana ta ce a'a. Mai gari ne ya ce, to ɗana Habu ta basa ma kai da ƙafa duk ta ji mai ciwo. Don haka za ta karɓi hukuncin abin da ta aikata. Saboda Malam Abdullahi ne muke ragawa wallahi da sai kun bar garin nan. Banda masifa da jangwalo rigima babu abin da take yi cikin ƙauyen nan. Yarinya kamar aljana? Umma ce ta risinar da kanta kana ta ce a dai haƙuri mai gari ba za ta sake yin hakan ba.
Sarkin fada ne ya ce, ta ma sake dan yau sai jikinta ya faɗa mata. Ko aljanu ne a kanta sai na sauke mata su yau. Kana ya kalli Riyam da take tsaye ya ce, ke zo nan maza maza ki kwanta a nan. Babu musu Riyam ta zo ta kwanta. Hannu ya ɗaga da sharɓeɓiyar dorina ya lafta Maryan a gadon baya. Sai da ta saki wata iriyar ƙara saboda azaba. Ai wani irin juyi ta yi ta kifar da sarkin fada ƙasa, kana ta ɗauki dorinan nan ta fara sambaɗa masa. Duk wanda ya zo kawo mai agaji sai ta haɗa da shi. Umma kuwa suman zaune ta ganin yadda jikar ta take sambaɗar maza abin ba a magana. Riyan kuwa ganin mutane sun tsorata da ita sai gudu suke yi suna faɗin ba ita bace aljaninta ne. Dama sun faɗa ma mai gari irin ɓarnar da take yi idan ba mai aljanu ba babu mai irinta. Cikin ranta kuwa cewa ta yi, ai kaɗan ma kuka gani yau har mai garin sai na ci ubansa. Wani irin ihu ta kana ta wata iriyar girgiza kamar mai aljanun gaske ta kan mai gari ta fara zabga mai dorinan nan tana ihu. Cewa ta yi, mu za ku yi ma haka bil'adama? Idan ka matsa mana a yau ɗin nan sai ka kwana a kabarinka. Sai ta kece da wata dariya kana ta ce masa, wa ya ce ka sa a daki godiyarmu? Idan ka kuskura ka kuma aikata wannan kuskuren sai na lahira ya fi ka jin daɗi. Ka ji abin da muka ce ko? Cikin firgici da kuka mai gari ya ce mata wallahi na tuba na ba Allah na bi ku. Hakan ba zai sake faruwa ba, wannan ma kuskure ne. Wata dariya Riyan take ce da ita kafin ta murtuke fuskar ta kana ta ce, maza tashi ka bar gurin nan ko kuma mu aibata ka. Ai da gudu mai gari ya cika rigarsa da iska yana gudu fitsari yana bin ƙafarsa. Kowa watsewa ya sai Umma da Riyan da sarkin fada wanda tsabar dukan da ya sha ya kasa tashi, ga kashin da ya cika wandonsa da shi. Wata uwar tsawa Riyan ta yi masa kana ta ce, kai bil'adama, ba ku da ku ba kenan, yau kuwa za ka ci kashinka a hannu. Ta da shi zaune ta saboda ta kula kamar hannunsa ɗaya ya karye. Kallon shi ta kana ta ce masa saka hannunka ka cinye kashin nan da kai ma mutane. Cikin azaba ya kalle ta ya buɗe bakinsa da ƙyar kana ya ce mata, ko kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba, a yafe mu wallahi ba zan kuma ba. Wata dariya ta kece da ita kana ta ce to tashi ka bar wurin nan tun kafin mu ƙirga biyar, ka ɓace wa ganin mu. Ai tun kafin ta rufe bakinta ya cika wandonsa da iska, ba ka ganin komai sai ƙurar ƙafafuwansa. Kallon Umma ce wadda ta zama 'yar kallo don sai yau ta yadda da maganar Talatu da take ce mata Riyan na da aljanu. Gashi yau kuwa ta ga zahiri. Wata atishawa Riyan ta kana ta zube a wurin kamar ta suma. Umma ce ta shiga yi mata addu'a nan da nan Riyan ta sauke ajiyar zuciya irin ta aljanun sun sauka. Umma ce ta shiga yi mata addu'a nan da nan Riyan ta sauke ajiyar zuciya irin ta aljanun sun sauka. Ni ko na ce lalle Riyan za ki iya tada ƙauyen Albasu idan kina haka. Tashi ta tana murza idanuwanta kamar wacce ta farka daga bacci. Kana ta kalli Umma ta ce mata mu tafi gida. To kawai Umma ta ce kana ta ja hannunta suka nufi gida. Duk wanda ya haɗu da su akan hanya guduwa yake yi ana cewa gariyan nan mai aljanu. Ko da suka karasa shiga gidan Baffa ya dawo amma bai gansu ba. Wani irin tsalle Riyan ta kana ta rungume baffan nata da take mai mugun so da ƙauna. Shi ma rungume ta yana cewa mai sunan Umma na ya kike? Cikin shagwabar da ta zame mata jikinta ta ce masa. Cikin shagwabar da ta zame mata jiki ta ce masa ina lafiya baffa na kamar kai. Murmushi yana ƙara jin ƙaunar tilan ‘yar tasa a ransa. Ummu ce ta ce sannu da zuwa tunda ni ba za ka yi min magana ba. Sai ka gama da wannan da bata da girman ko? Sosa kansa ya kana ya durƙusar da kansa ya ce ayi haƙuri Umma, ina wuni ya gida da fatan na same ku lafiya. Umma ce ta yi murmushi kana ta ce alhamdulillahi ya wurin su Ibrahim ɗin. Murmushi ya ɗan yi kana ya ce alhamdulillahi Umma, dukkansu sun ce a gaishe ki. Ya ce min ma ƙarshen watan nan za su zo lokacin Naufal ya dawo daga London wurin karatu. Umma ce ta yi murmushi kana ta ce kai masha Allahu ai da wuya in gane Muhammad Naufal. Rabona da shi fatin lokacin da aka haifi Riyan. Murmushi Baffa ya kuma yi kana ya ce za ki gane shi Umma insha Allahu. Allah dai ya kai mu lokacin lafiya ya sa muna da rai da lafiya. Umma ce ta ce amin ya rabbi. Riyan ce ta shagwabe fuskar ta kana ta ce Baffa wai ina tsaraba ta. Wata jaka ya bata ya ce to rigimatu ga ta nan. Buɗe jakar da wasu dogayen riguna ne kala uku 'yan kanti. Kana sai riga da siket na atamfa kala biyu da takalma da mayafi da kayan kwalliya. Cikin farin ciki ta kalli baffan nata ta ce masa Baffa, wane ne ya bani kayan nan? Dariya Baffa ya kana ya kalle ta ya ce Zainab ce ta ba da na kawo miki. Ita Mariyan ɗin murmushi ta kana ta ce Baffa ina son Zainab sosai. Duk sanda ka je sai ta ba da kayan 'yan birni ka zo min da su. Baffa ne ya kalle ta ya ce ai ita ma tana son ki sosai har da ita ma za a zo sai ki ganta. Da gaske Baffa na? Daga mata kai Baffa ya kana ya fara shirin alwala saboda lokacin sallar magariba yayi har an fara kira.
Umma ce ta kalle shi kana ta ce masa, idan ka gama ka shigo da wuri, akwai magana da nake so mu yi mai muhimmanci. Gyaɗa mata kai yayi kana ya ce to, kawai sai ya fice. Baffa bai dawo ba sai bayan sallar isha, dama haka ce ɗabi'arsa. Sai da ya tsaya ya gaisa da jama'a saboda suna ganin girmansa. A nan ne wani Malam Kabiru ke faɗa masa abin da ya faru yau a fadar mai gari. Har yana ba shi shawara akan ya sa a yi Maryan ruƙiyya. Sosai Baffa ya yarda da shawarar Malam Kabiru, kana suka yi sallama ya dawo gida. Ko da ya shigo cikin gidan, Umma ta dama mai fura saboda baya cin abinci da daddare, kawai fura yake sha. Ko da ya shigo cikin gidan, Umma ta dama mai fura saboda baya cin abinci da daddare, fura kawai yake sha. Sun jima suna fira kafin Riyan ta shige ɗakinta tana jiran su Baffa su shige daga ciki ta fita dandali. Tana nan laɓe su Baffa suka shiga ɗakin Umma, ita kuma ta fita cikin sanda. A ƙofar gida ta ga Ilulu saurayinta shi da ƙawarta Kulu suna jiranta. Haka suka ɗunguma suka wuce dandali wurin gaɗa. Umma ce ta kalli Baffa ta ce masa, Abdullahi. Baffa ne ya gyara zamansa ya ce, na'am Umma, ina sauraron ki. Saboda ya san tunda ta faɗi sunansa to magana ce mai muhimmanci. Kallon shi kana ta ce masa, maganar da nake so na yi da kai, ka san akwai rai akwai mutuwa, kaga Ibrahim ai ƙananka ne, duk ni na haife ku. Bayan ku ba ni da kowa tunda Allah ya ma mahaifinku rasuwa. Ni ce nake kula da ku har izuwa lokacin da ka yi aure. Bayan matarka ta haifi Aminatu da shekara 1 Allah ya mata rasuwa sanadiyar ciwon ciki. Mahaifiyarta ta bar ma ‘yarta gadon sarƙar ɗanyen zinare da ka ɗauka ka ba ma Ibrahim akan ya siyar ya juya kuɗin ya fara kasuwanci. Saboda a lokacin ya kammala karatun boko bai samu aiki ba. To kaga yarinya dai ta girma, yanzu shekarar Riyan 14. Ba ta da kowa sai ni da kai sai Ibrahim. Idan yau muka mutu hannunsa za ta koma. Sannan kaga yana da ‘ya'ya uku, su ma uwarsu ta rasu, sai matarsa da ya kuma aura ba ta haihu ba har yanzu. Ina gudun wani abu ya faru nan gaba wanda ba ma fata. Saboda haka idan har Ibrahim ya zo shi da ‘ya'yansa ko, zan mai magana ya haɗa Riyan da Naufal aure. Saboda wannan shine mafita, kuma ina so har ‘ya'yansa su san akwai dukiyar a hannunsa. Dan ka san ɗan yau kar su ga kamar ta je cin dukiyar ubansu ne, shi yasa aka haɗa aurenta da Naufal. Riyan na bani tausayi, amma kai ya kace? Baffa ne ya gyara zama kana ya ce, to Umma, duk hukuncin da kika yanke bani da ja a kansa. Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi. Umma ce ta yi murmushi kana ta ce, amin ya Allah, Allah ya maka albarka. Shi ma murmushin ya ce amin, kana ya fito ya duba Riyan amma bai ganta ba, har toilet ma ba ta ciki. Umma ce ta ce masa ta je dandali saboda ta san Riyan za ta je. Haka kuwa aka yi, ko da Baffa ya je ana faɗa da Riyan ta yi ma ƙawar amarya mugun duka har ta fasa mata baki. Saboda ƙawar amaryar ta ce Riyan ba ta cikin ƙawayen amarya. Haka ‘yan mata guda uku suka taron ma Riyan su da keta. Ita ma ta dake su, da ta ga ba za ta iya ba ta ɗauki sandar Ilulu ta dinga dukan ‘yan matan nan da ita sai da suka gudu. Haka Baffa ya jawo ta suka dawo gida. Suna shigowa cikin gidan Umma ta tare su tana cewa, can ka ganta ko? Baffa ne ya ce, eh wallahi Riyan ba ta jin magana, ta jangwalo wannan ta jangwalo wancan. Haka ɗazu Malam Kabiru ya faɗa min abin da ta yi a fadar mai gari. Na rasa fa gane abin da ke damunta Umma. Umma ce ta riƙe hannun Riyan kana ta ce, haƙuri za mu yi, lamarinta sai addu'a kawai za mu yi kafin mu yi mata aure. Aure kuma Umma, ni wallahi ba yanzu zan yi aure ba sai na zama 'yar boko na fara turanci. Sannan za mu yi aure ni da Iluluna. Riyan ta ƙarashe magana tana turo ɗan ƙaramin bakinta. Baffa ne kalle ta kana ya ce mata, to in dai kina son ki zama 'yar boko ko, to sai dai idan ki auri yayanki Naufal. A razana ta ce masa, wa kace? Baffa ne ya kalle ta ya ce mata, Aminatu, ni sa'an ki ne da zan yi magana ki koma tambaya ta? Riyan ce ta sunkuyar da kanta ƙasa kana ta ce, ka yi haƙuri Baffa, ba zan sake ba. Amma ni wallahi ba na son yayi Naufal. Iluluna kawai nake so. Umma ta dafa Riyan ta ce mata, mun ji, sai ki je ki kwanta ko? Riyan ce ta haɗe fuska kana ta ce, ni ba zan kwanta ba sai Baffa ya ce zai aura min Iluluna. Umma ce ta riƙo hannunta duka biyun kana ta ce mata, haba ta kwarata, ki bari har Naufal ɗin ya zo, idan bai miki ba shikenan an fasa. Ai kin ga baki taɓa ganin sa ba ko, kyakkyawa ne har ya fi ki kyau. Gashi ɗan gayu irin 'yan fina-finan Indiya da kike kallo a gidan su Saratu. Kuma ya iya turanci, kin ga zai kai ki makaranta kuma ya koya miki turanci. Kana kuma ke ma ki zama 'yar boko ko ba kya so ne? Cikin farin ciki Riyan ta buɗe haƙwaranta kana ta ce, na yadda Umma. Na yadda Umma, kin san ina son miji ɗan gayu mai kama da 'yan Indiyawa. Gashi kuma kin ce ya iya turanci, ni ma zai mai da ni 'yar gayu. Umma ce ta yi murmushi kana ta ce, sosai ta kwarata. Yanzu dai sai kin nutsu saboda idan ya zo ya ga ba kya jin magana ba zai aure ki ba, tafiyarsa zai yi. Riyan ce ta kalli Umma kana ta ce mata, haba Umma, ai na daina. Har Ilulu ma na rabu da shi daga yau. Umma ce ta shafa kanta kana ta ce, yau wata kwarata, Allah ya miki albarka.
Murmushi Riyan ta kana ta ce, "Amin Umma na." Cikin farin ciki ta shige ɗaki. Baffa na tsaye na kallon yadda Umma ta shawo kanta cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. Saboda kowa ya san yadda take son Ilolo. Amma yanzu lokaci ɗaya ta sauya. Umma ce ta dafa kafaɗarsa ta ce masa, "Ka je ka kwanta, sai da safe za mu yi magana." Kana ya wuce da tunanin ‘yarsa fal a ransa. Riyan kuwa juye-juye take a kan katifa ta, wai ita ce za ta auri miji ɗan gayu mai kama da ‘yan Indiyawa. A haka har bacci ya kwashe ta. Washe gari bayan ta yi sallar asuba bata koma bacci ba, karatun Alƙur'ani ta har gari ya haske, saboda tana da shekara 12 ta sauke Alƙur'ani mai girma. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section akan wannan sabon labarin da muka ɗauko domin sanya ku nishaɗi.